'Yan comedy yanzu na daga cikin masifar al'ummarmu. Da ka ga yaro yana cikin gidan iyayensa, bai bar ɗaukan abinci a cikin gidansu ba, shi ma ya shiga harkan comedy. Yarinya tana gidan ubanta, bata bar gaban iyayenta ba, ta shiga harkan comedy. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wailun lillazi yuhaddithu bil hadis. Annabi ya ce ya shiga uku, masifa ta tabbata, azaba ta tabbata, lillazi yuhaddithu bil hadis, ga wadda zai dinga bayani da wani magana ko wani jawabi, liyudhika bihil qaum, don ya sa mutane dariya. Fa yakdhib, Allah ya ce kuma a cikin maganansa yana shirya ƙarya. Wailul lahu, annabi ya ce ya bunu. Wailul lahu, annabi ya ce ya bunu. Don Allah malam, ka kalli wannan, kaso 95 duk komedin ba ƙarya ba ne. Saboda haka in zai yi creating content ɗinsa, kawai me zai ba da dariya, da zai dubi wannan abun ya saba wa Allah, ya saba wa addini ko bai saba ba. Shi dai damuwansa ya ba wa mutane dariya. Annabi ya ce azaba ta tabbata ga wadda zai dinga waɗansu maganganu don ya ba wa mutane dariya, kuma yana kuma ƙarya yake. Annabi ya ce azaba ta tabbata gare shi, azaba ta tabbata gare shi. To kaga yanzu me yin wannan ba zai ce wannan maganan ƙarya ne annabi bai faɗa ba, ya yadda. Amma inda za a kira sunan annabi zai ce sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Eh, amma wannan maganar da annabi ya faɗan ba ta ɗaɗa shi. Wani komedin batsa, wani komedin munanan maganganu, waɗansu ƙarerayi ga sunan dai birjik. Duk waɗannan followers da kike da su, ba mutum ɗaya da za a ce ki zama mamansa ya yarda a cikin followers ɗinki. Ba wadda za a ce ki zama mamansa ya yarda. Duk followers ɗinki babu wadda za a ce ke yarsa ce ya ce ya yarda. In giza mai kan turuwa suke miki. Duk wani fasikin da kika ga ya following ɗinki, wallahi na ɗaya daga cikin wadda suke so su kai ki wuta. Domin bibiyanki da suke ai suna ƙara sa miki ki jike wata ce. Kin ga wannan abun ke kuma shi zai sa ki ƙara zaƙewa ki shiga cikin abu. Kai kuma abinda yarinyar nan take yi a TikTok, abinda yarinyar nan take yi a fim, abinda yarinyar nan take yi a shafinta, tsakaninka da Allah in kanwarka ce take yi, za ka yi following ɗinta? Za ka yi following ɗinta? Shin baka ɗauki yarinyar nan ita tana da iyaye ba? Ka je ka duba a cikin followers ɗinta akwai babanta ko yayunta?